Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 45. Tun yana cikin bayin ya dinga jin rurin wayar shi, da ta katse wani kiran ke shigowa. Sai ya saki tsaki ya sake gyara kwanciyarsa ba tare da ko ya buɗe idanuwan shi ba bare ya yi haramar fitowa. Ga tsammanin shi Su'ad ce don kimanin sati guda rabon da ya neme ta. Ta kira shi ɗazu zai shiga tiyata ya dakatar da ita, saboda abu na farko da ta fara da shi shine mitar ya watsar da ita, saboda ta koma za ta ƙarasa karatunta. Shi kan a yanzu yana ganin matsalar ta ce. Zai gifta wayar kenan ta sake ruri. Ya waiwaya kaɗan ya dube ta sai ya ga sunan Abu na yawo saman sikirin ɗin. Sunan da ya sanya wa Baba Prof kenan. Da hanzari ya fasa abin da yake ya isa ga inda wayar take ya ɗaga cikin girmamawa, tamkar yana gaban shi. Cikin natsuwa ya ce, "Barka da warhaka." "Barka ka dai, ina ka shiga ne haka tun ɗazun ina kira ko kana asibiti ko kamfani?" "A'a, wanka nake," ya faɗa a taƙaice, don a tsarinsa bai fiye doguwar magana ba, kaɗan ce mai ma'ana. "To madalla, lafiya kuke Baba, ya kowa da kowa?" "Kowa lafiya ƙalau yake Almustapha, masha Allah." Almustapha kawai tsarin zuwanka ne gida nan kusa?" Ɗan jim ya kafin ya amsa, "A'a, sai dai ko idan kana son ganina ne." Yana mamakin yadda yake da kaifin ƙwaƙwalwa da cimma abin tun kafin ka kammala bayaninka. Sau tari suna fara magana da baban yake gane mai yake da buƙata tun bai ƙarasa ba. "Tabbas ina buƙatar ganinka, wani muhimmin batu ne ya taso ma rayuwarka nake so mu gana a kai. Yaushe kake da chance ɗin zuwa?" Duk da maganar ta ɗan sanya shi a duhu amma bai da niyyar tambaya. "Yaushe kake son ganina?" "Eh to ko kamar nan da sati 2 haka." "Sati 2 masu zuwa ina zuwa da yardar Allah." "To masha Allah, Allah ya yi maka albarka, sai ka zo." "Amin, na gode." A hankali ya ajiye wayar yana bin ta da kallo. Wannan karon Anty Dije daga ita sai yaranta suka koma Abuja cike da kewa. Kowa cikinsu sai ya ji babu daɗi. Kasancewar Sumayyar ta riga ta shiga jikinsu. Sati guda Malam ya yi wa Baba maganar ya za a yi da jeren Sumayya. Ce masa ya babu ruwan shi, wannan ba huruminsa ba ne. Murmushi kawai Malam ɗin ya yi. "Ku ƙarata kai da 'yar taka," ya faɗa yana dariyarta. Anty Dije ce ta matsa kan ko ɗaki ɗaya a ba su su saka mata kaya. Tilas baban ya sanya aka buɗe ɗaki ɗaya da ke saman aka ba su shi suka saka kayan gadon da Malam ya siya mata. Idan ba ku manta ba, gidan baban na da sashi biyu ne, kowanne sashi akwai sassa a ciki. Sashin da ya bar wa yaran nashi ɗaya na wansu ne Adam da matan shi, ɗaya na su Mahmud ne da Mas'ud, ɗaya na Almustapha ne. Kowanne sashi yana ɗauke da balkoni sama da ƙasa, sannan babban falo da ɗakunan bacci manya-manya wanda za su iya cinye kayan gado set biyu. Bedroom ɗin cikin corridor suke, wanda ke hagu da daman falon. Sai ka fito daga ciki za ka samu falon. Ɗakunan baccin duka guda biyun again da ke ƙasa Baba ya sa aka shirya mata su ba tare da sanin kowa ba, illa ya yi wa kamfanin waya ya ba su address. Royal bed ne set ɗinsu masu azabar kyau da tsada. Haka nan kicin ɗin aka zuba ƙawata shi da dukkan wani kayan ƙawa da kayan amfanin buƙata na kicin. Falon ma ba a bar shi haka ba, sai da ya sanya aka sauya duk wani abin amfani. A taƙaice dai tashin farko sashin ya sake sauyawa sosai, duk da dama sashi ne wanda ya tsaru ya ƙawatu tun da can. Kasancewar mai sashin mai son tsafta da gyara, yayin da matar sashin ta zama mai ɗagawa da son nuna iyawa da kuma ƙaunar ganin ta fi kowa. Ba wai don Almustapha bai da wani gida ba, yana gidan da ya kusa aƙalla shekara 4 ana ginin shi yana narka masa kuɗi, har raɗe-raɗi aka dinga yi a cewar da ƙyar idan ba gidan wani shugaban wata ƙasar ba ne. Babu abin da bai zuba ba a cikin gidan, daidai da cokali gidan baya buƙata, hatta da kayan sanyawa baki ɗaya kabad ɗin gidan a cike take. Wani irin tsari aka yi masa mai bala'in kyau da ɗaukar hankali, hatta da ƙasashen da suka ci gaba samun irin wannan gidan sai an tona. Ranar da suka cika kwana 8 ranar Litinin Abdulrahman zai zo ɗaukar tashi amaryar. Tun rana Halima ke faman shiri duk da cewa jikinta a sanyaye yake. Kusan Sumayya ce ƙarfin shirin duk da ciwon marar da ke tsunkulinta. Haka ta dinga shiryawa tana mata hira da gaya mata abubuwa masu amfani duk don ta saki jikinta. Zuwa sanda aka idar da sallar magariba. Ta kammala shirya ta tsaf sai tashin ƙamshi take mai sanyi, wanda duka cikin taskar haɗaɗɗiyar humrar Sumayyar ce. Sumayyar ce ta raka Halima har zuwa falon Malam.
Gaban shi suka zauna kan Halima a duƙe. A hankali malam ɗin ya dinga yi masu nasiha sosai. Da ƙyar Halima ta iya roƙon gafarar Baba sabida kukan da ya ci ƙarfinta. Tashi Sumayya ta yi ta ba su waje jin Baba na yi wa Abdulrahman izinin shigowa, wanda ta tabbatar shi ne nasihar Baba zai yi masa. Fuskarsa sai ƙyalli da annuri take. Yana sanye da wata ɗanyar shadda fara ƙal ɗinkin 'yar ciki da babbar riga. Kana kallon shi ka ga ango sak. Ɗakinta ta shiga ta samu gefen gado ta zauna tana fidda hawaye. Bayan ta ji tafiyarsu. Shi kenan kowa ya fashe ya bar ta. Kowa ya tafi wajen nashi masoyin saura ita. Ko ya za ta ƙare? Kano ta yi wa Baba daɗi. Tun da ya baro Abuja lokacin ɗaurin aure bai koma ba, har yau rana irin ta yau da Mustapha ke isowa Najeriya. Wajen shi wanda a yau yammacin yau ne yake saka ran zai koma Abuja shi da matan nashi guda biyu. Kullum yana kusa da abokin shi har yau labarin bayan saduwar bai ƙare ba. Bayan gama shirin nashi cikin ƙaton ɗakin nashi falle ɗaya da ke ɗauke da faffaɗan gado da malelen kafet, wanda shi ne ɗakin shi na farko da ya taɓa yi, kuma shi ɗin ma har yau ba rabu da shi ba. Anty Mama ta aiko mishi da abinci ya ci sannan ya fito don ya gaisa da su. Ɓangaren Ummansa ya fara shiga ya tadda ta zaune a falo tana gyaran farcenta. Gefe da ita kaɗan ya samu ya zauna sosai ya tanƙwashe ƙafafu. Fuskar ta faɗaɗe da fara'a take duban shi. Ga shi mutum zamsak amma rashin iyalin ƙwarai na wasa da natsuwar shi. Barka da rana Ummi, na same ku lafiya? Lafiya ƙalau Almustapha, ya hidimomi da sabgogi? Alhamdulillahi Ummi, ya faɗi yana shafa sumar kanshi. Ya kowa da kowa? Duk suna lafiya, ta ba shi amsa. Ta san da su Amira, Huda da Farida wanda ke ɗakin aure yake. Yakan yawaita tambayar ta yanayin zamansu. Shiru ya ɗan ratsa tsakaninsu. Shi bai da abin cewa kasancewarsa ba mai yawan magana ba. Yayin da Ummi ke kai kawon yadda Almustaphan zai amshi maganar auren shi, don ta tabbatar da cewa a yau Baba zai gaya masa maganar. Kun yi waya ne da yayanku? Kai ya girgiza alamar a'a. Idanuwan shi cikin na Ummu. Ya gama karantar akwai wani lamari tattare da ita. Bai wasa da dukkan lamuranta, hakan ya sanya ba shi wuya wajen karantar yanayinta. Ok, za ka wajen mahaifinka za ku yi magana da shi. Abin da nake son gaya maka, mahaifinka mahaifinka ne, ka fi kowa sani. Bai wuce ba, sai da ya shiga ya gaida Anty Mama. Cikin kulawa ita ma ta amsa masa, sai dai ya lura ita ma tana masa irin kallon da ya ga Ummi na masa. Yayin da ta ce masa sanda zai fita, Almustapha ka daure ka ɗora kan halinka na biyayya ka ji? Ita ma to ɗin ce amsar. Sai ya samu kansa da hanzarin isa wajen baban don ya ji ko ma mene ne, don shi mutum ne da bai son ɓoye-ɓoye, sak yake faɗin gaskiya komai ɗacinta. Da murmushi Baba ya masa nuni ya iso har gaban shi ya sanya masa ludayi cikin furar da yake sha, kasancewarsa ya san Almustaphan da son fura, kaɗan ya sha saboda ya ƙara da ya ji da jin dalilin zuwan shi Najeriya. Almustapha, kowa na da labarin bayyanar tsohon abokina Sule, ciki kuwa har da kai. Na san labari ya isa gare ka. Ƙaramin murmushi ya saki don har ga Allah ya taya mahaifin nashi murnar ganin wannan amini da tun haihuwarsu suke jin labarinsa, sai a yanzu ya bayyana. Kai yake jinjinawa yana murmushi yana zaton malam zai ce ne ya je ya gaida shi. Almustapha ungo nan, ya faɗa yana miƙa masa wayar Anty Mama. Babu musu ya sanya hannu ya karɓa yana duba wayar. Hotonta ne ɗaya daga cikin hotunanta na bikin Amira. Ta fito ta yi tar ta cikin sikirin ɗin wayar, fuskar ta ƙunshe da murmushi da ya sake fidda sigar ta mai sanyi da kyau. Janye wayar ya yi daga fuskar shi yana duban Baba. Gaban shi na faɗuwa yana addu'ar kada Allah ya sa baban ya ce ya auri wannan 'yar mitsitsiyar yarinyar. Amsar wayar Baba ya yi sannan ya ɗora. Na san mai yiwuwa za ka iya gane ta, yarinyar da ke gidan Faruku maƙotanmu na Abuja. Ɗiya ce ga aminina Sule. Almustapha ya sake kiran sunan shi cikin yanayi na gaske, fararen idanuwan shi kawai ya ɗaga ya dubi Baba. Na nema maka aurenta saboda mutuncinta, na nema maka aurenta saboda addininta, na nema maka aurenta saboda daga gidan da ta fito, daga tsatson da ta fito, uwa uba na nema maka aurenta saboda ta dace da kai. Baki ɗaya kalmar baban ta ƙarshe ta so ta tafi da majiyar kunnensa. Bai gama lalubo duniyar da yake ciki ba ya ji wani sautin na cewa, ta taɓa aure, tana da yaro ɗaya, tana da hankali da za ta iya zama da kai ta baka dukkan abin da ya kamata. Baba, ban san ta ba, bata san ni ba.
Ba ta so na, ba na son ta. Baba, aure yanzu? Auren ma na bazawara da ɗa Baba, please Baba. Idan na maka wani laifin ne ka yi min duk wani hukunci da ya kamata amma ban da wannan. Murmushi baban ya saki, ba hukunci ba ne Mustapha, gata ne na maka. Gata Baba, ya faɗa cikin nuna shakku da taraddadi. Baba, ba wannan gatan nake so ba Baba, ka sauyan wani umarnin zan bi amma ban da wannan. Muhammadu Al-Mustapha. Sunan da ya kira shi da shi ya sanya hankalinsa dawowa jikinsa. Ni Muhammadu Muktar, in dai ni na haife ka na baka umarni ka karɓi auren Sumayya, umarni ba shawara ba. Tashi ka bani waje. Da ƙyar ya iya miƙewa kamar wanda ya sha abun maye ya lalubi hanya ya fice. Ya jima zaune gefen gadon shi aƙalla awa guda yana yamutsa hannayensa cikin kwantacciyar sumar shi mai santsi da laushi. Gumi ne kawai ke tsatsafo masa. Meye wannan? Ya za a yi mishi haka? Ya daɗe yana tunani kafin ya tashi ya tafi masallaci jin kiran sallah. Sahunsu ɗaya da Baba. Har aka idar bai motsa ba sai da ya ga baban ya gama addu'o'in shi ya miƙe zai fita sannan ya mara masa baya. Yana gaba yana bin shi a baya. Baban ya san da haka amma ya yi banza da shi. Lafiya kake bi na? Zan shiga na kwanta ne, idan akwai bashin da kake bi na ban kammala biyan ka ba sai ka gayan ko? Kai ya sadda yana jin nauyi da kunyar maganar da baban ya faɗa. Ƙarasawa ya gaban shi sannan ya zube kan gwiwarsa. Ka yi min afuwa Baba, ka yi haƙuri kan ɓata makan da na yi. Na yi kuskure wanda ba na fatan sake yin sa. Na amshi dukkan hukuncin da ka yanke, me kake buƙata yanzu daga gare ni? Dawowa ya samu waje ya zauna sannan ya masa nuni da ya dawo kusa da shi ya zauna. Sosai baban ya dinga kwatanta masa manufofi da hujjojin da yake jin sun isa su sanya shi ƙara aure. Ka gwada zama da ita Almustapha. Na cika maka baki tare da kurin samun ta fiye da yadda kake zato ko tsammani. Na san jinin Sule ba zai taɓa kasa gadon halin shi ba. Mustapha, ka riƙe man Sumayya da mutunci da amana. Na yi maka alƙawari insha Allahu. Allah Ubangiji ya albarkace ka ya cika maka burinka ya kyautata rayuwarku kai da ita baki ɗaya. Yaushe za ka ɗauki matarka sannan a ina kake son ajiye ta? Duk yadda ka ce Baba haka za a yi. Murmushi ya saki yana dukan kafaɗarsa. Kai ne fa mijin kuma kai ke aurenta ba ni ba da za ka turan zaɓi. Ka isa da mu ne baki ɗaya Baba. Idan ta ni ne ko yau ka je ka ɗauko matarka sannan ka wuce da ita Dubai. Don ni ma ina son na ga ɗana ya fara ɗanɗanar zaƙin aure. Duk da ruɗin da yake ciki maganar babar ta ƙarshe sai da ta sanya shi jin nauyi. Zan yi yadda ka ce amma a min afuwa zuwa gobe. Ba lallai ba ne ai, kana iya barin ta Abuja idan ka so. Amma sai bayan kun gama fahimtar juna da ita kun fara sabawa. Fata na ka riƙe ta da mutunci. Insha Allah Baba. Hira suka yi da malam ɗin na wasu mintuna sannan ya tashi ya wuce.
Kamar zai zauce cikin ɗakin shi ɗaya haka ya dinga ji. Kiran Hamza ya shigo wayar shi. Wata bahaguwar harara ya ɓalla wa wayar. Gani yake Hamzan ne da shegen bakinsa ya masa wannan fatan. To amma ai ba fatan banza ba ne tunda bai fi awanni da yi masa shi ba. Anya kuwa Hamza bai san da wannan maganar ba ya munafurce shi? Yana kallon kiran har ta gaji da kiran nasa ya haƙura. Yana tsagaitawa lambar Su'ad ta danno kai, wanda shi sam ya ma mance da ita, ya kuma manta rabon da su yi waya. Hannu ya sanya cikin mutuwar jiki ya ɗaga kiran ya kara a kunnensa. Tun kafin ya ce wani abu shashshekar kukanta ta cika kunnuwansa, wanda hakan ya haɗu da tashin hankalin da yake ciki. Take suka saukar masa da ciwon kai, sai ya rintsa idanu yana sauraron ta. Almustapha, ni za ka ci amana? Ni za ka yaudara Almustapha? Dama za ka iya kallon wata macen ma 'yar Afirka bayan ni? Almustapha, kana ji na ka yi min banza, da kai nake Musti, ta faɗa cikin ƙara da ƙaraji. Ta san sarai yana jin ta, ta fi kowa sanin halin shi na rashin son hayaniya da kuka. Shirunsa ya sake tunzura ta. Mamanta da ke gefe ta raɗa mata abin da za ta yi. Ita ma a ganinta hakan ne ya dace tunda da irin wannan ta ci nasarar auren shi. Wallahi Almustapha sai na kashe kaina, sai na sha faizan don ba zan iya haɗa ka da wata can ba, wallahi sai na kashe kaina. Ga mamakinta tun kafin ta kashe wayar shi ya kashe. Ba ma kashewa kaɗai ba sai da ya ja mata wani mugun tsaki sannan ya kashe wayar baki ɗaya ya cillar. Miƙewa ya cikin tangaɗi ya sauya kayan bacci ya koma gado, ya duƙunƙune cikin bargo yayin da ƙwaƙwalwarsa ta kasa aikin komai a tsaye take cak. Da kaɗan-kaɗan ciwon marar ke sake yawaitar mata, wanda hakan ya sanya Mama ta takura ta kan lallai yau sai ta je ta ga likita. Ita kam baki ɗaya ba jin daɗin rayuwar ma take ba.
Amma tilas ta shirya zuwa don cika umarninsa da samun kwanciyar hankalinsu. Ƙarfe 9 ta gama shiryawa bayan sun gama waya da Anty Dije, ta ba ta adires ɗin wani asibiti. Ta gaya mata komai kyauta ake sai dai akwai tsantsar kulawa tamkar asibitin da ka fidda kuɗinka ka biya, ba kyauta ce za ta kai ka ba. Kulawar da ta faɗa shi ya sa za ta, don ba ta da matsalar kuɗi, don Baba ya ajiye mata su tamkar bai san zafinsu ba. Sai da ta shiga ta gaida Baban a kunyace sannan suka yi sallama da Malam kan za ta asibitin da yake Baban ya ce izinin fitar ya damƙa wa Malam ɗin, kafin ƙarasowar mijinta. Dakatar da ita Baba ya yi ya fidda wayarsa ya kira ɗaya daga cikin direbobin da ke dakon fitowarsa, ya ba shi umarnin kai ta ganin likitan. Cikin girmamawa ya amsa. Shiru ta yi cikin lafiyayyiyar motar wacce idan ba gargada ta kai gargada ba ba lallai ka fahimci ana tafiya ba. Cikin babbar harabar asibitin motar ta ajiye ta a muhallin da aka tanada saboda ajiyar motoci. Cikin rashin ƙwarin jiki ta buɗe murfin motar ta fita, sanda direban ke kashe motar yana sake daidaita tsayuwarta. Kai tsaye reception ta isa, aka buɗe mata fayil kasancewar komai kyauta ne. Ta yi mamakin kyau da tsaruwar asibitin, wanda ta tabbatar da cewa inda mamallakin asibitin ya yi shi ne saboda kuɗi ba shakka ba ƙananan kuɗi za ya samu da asibitin ba. Tsarin ya burge ta ba ƙaramar dabara ya yi ba, saboda ta san ladar da za ya samu ba kaɗan ba ne. Ɗaya daga cikin abubuwan da masu kuɗinmu ba sa ganewa kenan. Kin yi sa'a kuwa malama, yau oga ne da kansa ya zauna, ba kowa ke samun sa'a irin haka ba, ranar ganin shi, ya faɗa yana washe baki, don tun da ta shigo ta yi masa, duk da kasancewarta cikin zabgegen hijab har ƙasa amma hakan bai gaza bayyana kyawunta ba. Na gode kawai ta faɗi ta amshi folda ɗin ta kai inda ya dace. Akwai mutane kusan 15 a gabanta, saboda haka dole ne ta yi zaman jira. Ba ta jima da zaman ba kiran Nafisa ya shigo wayarta, wanda shi ne ya sake ɗauke mata hankali da raɗaɗin da take ji, don aƙalla sun ɓata kusan minti 30 suna waya kafin su rabu. Sannu-sannu suka soma raguwa duk wanda ya fito fuskar shi ƙunshe take da fara'a, saboda an duba shi yadda ya kamata. Uwa uba zai samu magunguna masu kyau fiye da kullum. Lafiyayyen ofis ne wanda yake a tsaftace sannan a tsare kamar yacce ilahirin asibitin yake. Jiki a sanyaye ta shiga. Sannan gaban tebul ɗin kaɗan ɗan gado ne wanda ke haɗe da na'urar scanning ta musamman da sauran tarkacen kayan likitoci. Tsaye yake gaban gadon scanning ɗin inda ya baiwa ƙofa baya, hannun shi ɗauke da takardar da ya gama yi wa wata mata scanning yana dubawa. Ran shi a ɓace yake sosai, har hakan ya nuna saman fuskar shi. Yana mamakin yadda a yanzu maza ke wasa da haƙƙoƙin kan matayensu. Kana da mata tana ɗauke da cikinka wanda rayuwarta na cikin ƙila waƙala ne, ko ta mutu ko ɗan ya mutu, ko a rasa su baki ɗaya. Idan kuma ta kasance daga cikin masu sa'a su rayu baki ɗaya, amma ka kasa tsayawa ka ba ta kyakkyawar kulawa. Turo ƙofar ta yi sallama a bakinta, ya amsa ba tare da ƙwaƙwalwar shi ta ba shi wace ce ba. Ɗan tsayawa ta yi saboda ba ta san inda za ta zauna ba, ga faɗuwar gaban da ta riske ta lokaci ɗaya. Sai daga bisani ganin ba a ce mata komai ba sannan ta taka ta isa gun kujerun ta zauna. Takardar ya naɗe ya ajiye ta gefe yana sakin tsaki, sannan ya juyo a hankali ya tako zuwa nashi muhallin, ya ja kujerar ya zauna ba tare da ya dubi wacce ke zaune ɗin ba, duk da yana shaƙar wani ƙamshi da kamar ya so ya san shi. Ya jawo fayil ɗinta ya buɗe, ganin sabo ne alamun zuwanta na farko ne ya sanya shi faɗin, "Me ke damun ki?" Ita ɗin ma ba ta dube shi ba har sai da sautin muryar shi ya daki kunnenta. Da sauri ta ɗaga kanta idanuwanta suka sauka a kan shi. Tsabar ciwon da ke murɗa mata ya haɗu da firgitar da ta yi ya so riƙe numfashinta. Ƙoƙarin miƙewa take amma ta kasa. Har ya kammala rubuta date ɗin da zai yi bai ji an amsa ba. Hakan ya sanya shi ɗaga kansa yana tsammanin ko kurma ce. Idanuwan shi ya ɗan ware a kanta kafin ya maida su yadda suke, wanda hakan ya taimaka wajen sanya ta miƙewa da hanzari don barin ofishin. Ta gwammace ta haƙura da ganin likitan baki ɗaya. Cak ta tsaya jin sautin muryarsa kuma muryar Muktar yana ba ta umarnin dawowa inda ta tashi ɗin. Har cikin zuciyarta tana jin ba za ta iya tsayawa ba a inda daga shi sai ita. Sai ta sake ɗaga ƙafarta don cikin yunƙurin cimma ficewa daga ofis ɗin. Ba ta san ya aka yi ba, yaushe ya iso inda take, sai kawai ji ta yi an taɗo ƙafafuwanta, wanda hakan ya yi sanadiyyar wancakalar da jakarta sannan ta tafi za ta faɗi, dama jikin babu ƙwari.
Tuni ya taro ta da hannayen shi bai cika ta ba har sai da ya kai ta kan rukunin kujerun nan guda huɗu, ya zaunar da ita. Tsaye ya yi a kanta hannayen shi harɗe cikin ƙirjinsa yana duban ta. Ƙare mata kallo yake yana sake shaida wa kansa cewa matarka ce, duk abin da za ka yi ka yi controlling kanka.
Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.